A masu kallon mu, barkan mu da haka da sake saduwa da mu a daidai wannan lokaci. A halin yanzu muna tare da ɗaya daga cikin na hannun damar mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, wanda da farko za mu so ya fara gabatar muna da cikakken sunansa.
Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Honorable Aminu Shamushalli.
A mai girma Honorable, ga ka gidan wannan TV, za mu so mu ji da wata tsaraba kake tafiye da ita.
Makasudin zuwa na wannan gidan TV mai albarka shine domin in zo in mayar da martani ga wani ɗan majalisa tarayya mai wakilta ƙananan hukumomin Mafara da Anka, wato Honorable Kabiru Yahaya Classic.
A Honorable Classic ya yi maganganu da dama, musamman tun bayan lokacin da sun karɓa gari da shi gwamna mai ci a yanzu. Waɗanne ɗaya daga cikin hirarrakin nasa kake magana?
A wannan fira tashi da ya yi ga baki ɗaya iyakarta cikin wannan satin ne aka yi ta, wanda ya turo wani magana na voice note haka, kamar audio clip na wanda bai wuce minti 4 ba haka, ya kashe haka nake.
Ok, na fahimce ka, wasu maganganu da ya yi na akan zarge-zarge da yamma gwamnan jihar Zamfara, Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun.
Na'am.
A to mai girman Honorable, ina ganin ni kaina na saurari shi wannan audio, musamman akan maganar da yi na cewa shi mai girma gwamna yana unhwani da damar da yake da ita ne yana tozarta wasu.
Na'am. Na'am.
Ya kake ganin wannan magana akan tozarcin da ce na yi?
Shi tozarci da yake magana, duk mutumin da ya san abin da ake kira al'umma kuma yake neman su, kuma duk mutumin da ya tashi matsayin shi na musulmi, ba zai yi amfani da wata dama ta tozarci ba ga mutane, musamman kuma ya yi ta ga waɗanda suka shafi 'yan adawa. Ga maganar da na ji ya yi na cewa yana amfani da matsayin shi na yana gwamna yana tozarta 'yan adawa, ta ina mai girma gwamna ya tozarta 'yan adawa shi? Hasali shi ma mai girma gwamna ya zama lokacin da ba mai mukami ba a jihar Zamfara, yana cikin opposition. Yanzu kuma Allah ya ba shi dama yana gwamnan jihar Zamfara, kuma ya san gwagwarmayar da ya yi ga rayuwar shi tun inda an ka hito. To yanzu wani irin tozarci ne zai ma 'yan adawa wanda ma baya ga zaune ga gari? Ina fahimce shi kamar zuwan da mai girma ɗan takarar gwamnan su ya yi ta shigowa jihar Zamfara, da ya yi shigo an ka tarbe shi, yana tunanin kamar cewa an kama wasu mutane a kan wasu abubuwa daban-daban da yake tunani, yake da tunanin cewa gwamna ya tuzarta su. So idan an yi la'akari da maganar da ya gayi cewa mai girma gwamna lokacin da shi suka nema kujerar gwamna tare da shi Kabiru Yahaya Classic, sun haɗu da mai girma gwamnan jihar Zamfara mai ci lokacin nan a jam'iyyar APC, Dr. Abdulaziz Yari Abubakar Mafara. Ga lokacin su haɗuwa ce za su yi, kowa ya ba da umarni ga mutane cewa kada a taɓa kayan kowa, kuma an karɓi lahiya. To sunan ne da sun ka biyo hanya za su shigo, sun hito tun daga inda aka tarbo su, tun daga hanyar Bakura zuwa garin Gusau. Garin Gusau kuma gari ne na ɗan takarar gwamnan jihar Zamfara wanda yake nema a jam'iyyar PDP, don ɗan takala ma ne yanzu, bai ma zama ɗan takara ba. Duk inda sun ka samu kayan jam'iyyar APC sun walakanta su, babu abin da ba su yi musu ba.
Sun faffasa abubuwan jam'iyya, sun faffasa kayan mutane. In ma sun katarar da kaya, misali ka aje kayanka ko na sana'a ko na wani abu, an kwashe kayayyakin, an yi ɓanna sama hanya. Wanda shi gwamna mai ci yanzu shi yake da mulki, amma mutanen shi babu wanda ya ya tare su ko ya ce musu wani abu na nuna ɗaukan mataki, domin su an riga an nuna musu cewa to ku kada ku damu da zuwan su, kuma kada wanda ya shiga cikin su balle har ya nuna cewa zai taɓa wanda daga cikin su. A ina ganin mai girma gwamna ya murtaba su kuma ya mutunta su, amma su da suka zo babu kala hasarorin da ba su yi ma jam'iyya ba da kuma kayan mutane al'umma. So su kuma jami'an tsaro alhakinsu ne na idan sun kaga abu yana faruwa wanda zai tada tarzoma ko kuma wanda za a samu rashe-rashe na rayuwa da dukiyoyin al'umma, su kare su. Su jami'an tsaro su suke da alhakin su kama da wanda sun ka kama na me ya faru ko ya aka yi, amma ba gwamna ba.
Akwai wata magana da ya yi akan cewa shi gwamna mai ci a yanzu bai yadda da kaddara ba. A mahangarka, ya kaga maganar?
To wannan magana magana ce wadda shi wanda ya gayyata kamar bai zauna ya nazari ba kamin ya gayyata, domin ita kaddara tana ɗaya daga cikin imani. Wajibin dukkan musulmi ne ya yi imani da kaddara, alkhairi ko akasanta. So gwamna Matawalle ya yi mulki, ya hau kujera, kuma ya yi lokacin da bai da kujera, kuma ya imani da kaddarar nan. Balle ga yanzu da Allah ya ba shi gwamna, kuma shi bai san kaddarar da Allah ya rubuta ma gwamna Matawalle ba, balle har ya kawo wani bayani, domin shi tsakanin sanin tsakanin bawa sai ubangijin shi da ya halicce shi, domin shi Allah ya rubuta mu kowa kaddara ta yi.
Akwai wata magana ta jawo cece kuce a kuma ta ke ci gaba da jawo cece kuce, magana musamman inda shi honorable ya yi rantsuwa cewa shi gwamna Matawalle mai ci yanzu ko da yana takarar gwamna a shekara ta 2019 bai da ko sisi. A kai na san kuna tare da gwamna Matawalle tun kafin ya zama gwamna, kusan tun 2000 ma zan ce a 11. A shin gaskiya ne ko da kun kai takarar gwamna a shekara ta 2019 ba shi gwamna Matawalle bai da ko naira, tun da sisi ya ce?
To ai wannan duka shaci faɗi ne na wanda ya kai gasgara ta cewa yana kallon yau za a waye gari bai da mulki. Duk maganganu na sabbatu kamar na heta abu ga hannunka. Idan ya ce gwamna bai da ko sisi, ya yi rantsuwa a matsayin shi na musulmi, sisi tana nuhin bata ko kai ga kwabo ba, balle ta kai ga naira. Sannan naira fa ita ga gare ta akwai ₦1 zuwa ₦1000 kuɗin mu da muke da su, to balle a yi magana miliyoya. Sannan idan ya kalli magana da ya ta cewa ko sisi, shin ga lokacin nan gwamnati gare su suka bi ɗan wata? Ga lokacin nan da shi da mai girma gwamna duka nema suka yi na siyasa, suna nema duka, kowa na neman nasarar mukamin shi da yake nema. Shi gwamna yana matsayin ɗan takarar gwamna jam'iyyar PDP, shi kuma Honorable Kabiru Yahaya Kilasa yana matsayin shi na ɗan takarar reps mai wakiltar ƙananan hukumomi guda biyu. Shi kuma wannan yana neman takarar gwamna na jiha ga baki ɗaya. So in ka ce bai da ko sisi, ko in ya ce bai da ko sisi, ya yake kallon duk mutanen da akwai da motoci da an ka da su da mu hidimar da shi dan takara ya kai ga lokacin shi gwamna Matawalle? To yana nufin kenan ina samu kuɗin shi, ko bai da kuɗin ga lokacin, ko shi ya buɗe baki ya gaya mai cewa to Kabiru haban da ko sisi? Ai duk mutanen da suka biya ga gwamnan jiha ga lokacin da ke neman takara, ai dole an san cewa kuɗi suna ɗaya daga cikin abubuwan da ana buƙatar su ga kowane irin al'amari, musamman ma abin da ya shafi siyasa. So ya yi bayani ya ce bai da ko sisi.
Kaga rantsuwar da ya ma ya je hitar da kono, don shi ya sana da ko sisi, don ga lokacin waƙoƙin da ya mashi na neman gwamna, to kyauta mashi su komi. Kamar yadda nika bibiyar waƙoƙin shi ga lokacin nan, ai akwai wanda ma har kyauta ce ya mawaƙa ta murna ta ya dawo jam'iyyar PDP misali. To shi lokacin da yawa shi gwamna Matawalle, to kyauta mashi koko duk biyar da ya kawo gwamna Matawalle, shi ya taimaki gwamna Matawalle ko shi ya ɗauki nauyi ne. Hasali gwamna Bello Matawalle lokacin da ya to takara, har shi ya sai mu wasu mutane, wasu 'yan takarkari da yawa fom na takara kuma bancin nashi. To ya zai kiran shi ya ce bai da ko sisi? Shi ga lokacin ya yake.
Akwai wata magana muhimmiya wadda a shi Honorable Kabiru Yahaya Classic ya yi, a musamman wanda ya ce yanzu ko ya ce gwamna Matawalle ya mayar da hankali ne kurum ga komawa zango na biyu, ya ƙyale mutane ana ci gaba da kashe su a kullum. Ku a mahangarku, ya abun yake?
To wannan magana da yake faɗi, in dai mutum ɗan jihar Zamfara ne, don gwamna Matawalle yana wakiltar jiha gabaki ɗaya, ba ƙasa ya kan mulki ba. A matsayin shi, mutanen al'ummar jihar Zamfara sun san cewa mai girma gwamnan jihar Zamfara, Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, birnin ƙasar Hausa, Shattiman Daular Usmaniya, ya yi ƙoƙari wajen ba da tashi gudunmuwa ga abin da ya shahi matsala ta tsaro, ga abin da ya shahi kare rayuka na al'umma da kuma dukiyoyinsu. Gwamnan nan dai matsayin shi ne na gwamna na farar hula. Shi ne ba soja ba ne, shi ba ɗan sanda ba ne, shi ba jami'an tsaro ba ne ko wani iri. Shi gwamna ne mai mulki na farar hula, bai da sai na ɗauki ya ɗauki balle ya ɗauki makami ya shiga lunguna saƙo ya ce ya taho ya yaƙi.
Shi in na fahimce shi, yana magana ne akan cewa gwamna bai wata hubbasa akan abin da ya shahi tsaro.
Na sani ina
Kila akwai hanyoyin da kila gwamna ke iya tallafa
Na sani, na sani, ina kan magana ne ai. Shi mai girma gwamna, tashin farkon shi ai tun lokacin da yana shekara ɗaya cikin shekarar shi ta farko da mulki, ya ba da Hilux wurin mota 200 ya ba da zuwa ga jami'an tsaro. Ya ba da gudunmuwa ta abubuwa na more rayuwa ga mutanen da suke 'yan gudun hijira. Mai girma gwamna ya taka garuruwa, ya isko garuruwan da suna buƙatar taimako, ya kai musu. Musamman irin shi wanga wakili da ya hito ya waɗannan maganganu, shi da wakilta Anka da Mahara. Mai girma gwamna ya tai har garin Mahara, garin shi mahaifar shi, ya tai har ƙauyen da bai ma tahi, ya tai har Gwaram, ƙauyen da bai ma tahi ba lokacin da ya je neman zaɓe, yaƙin neman zaɓe, bai ma kai haccan ba, amma sai da kai yanzu matsayin shi na gwamna ya tai ga halin da suke ciki. Ya ɗauki jami'an tsaro, musamman ga lokacin yana mawa gwamna a jam'iyyar PDP, da shi da Honorable Kabiru Yahaya Classic ɗin jam'iyyar su guda, amma bai taka mai ya bi shi ba, ko ya kalli abin da mutane suke ciki, ko ya duba ya ce to ga gwamna ma zai zo a garin shi inda yake da haƙƙi ko yake da wakilta, musamman ya ta bai je ba. Gwamnati wurin ne ya kawo jami'an tsaro, kuma cikin ikon Allah an ka samu nasarar abin da ake nema. Mai girma gwamna ya tahi Anka lokacin da aka samu wani iftila'i Anka da Bukkuyum. Mai girma gwamna ya taka garin Anka da kafar shi, ya shiga ya ga abubuwan da al'umma suke ciki. Ga lokacin yana gwamna a cikin jam'iyyar PDP wadda suke jam'iyya guda da shi da wannan wanda ya wannan magana, amma shi da ya wannan magana bai ɗauka kafar shi ba ya bi mai girma gwamna da sunan cewa an tahi constituency ɗin shi, cewa bari a tai ya mara mai girma gwamna ga shi ma abin da mutane suke ciki. Bai taka ba, ma gwamna ya taka. Sannan kuma gwamna ga halin da ake ciki Ya hitar da tun lokacin da jihar Zamfara take an ka kirkiro ta, ba ta da ma'aikata ma musamman ta tsaro, amma mai girma gwamna ya hitar da ministry kacokan mai zaman kanta wadda ake ce ma Ministry of Security and Home Affairs. Ya kawo ta, ya kaddamar da ita, ya kawo waɗanda an ka san masana aiki ne, masana tsaro ne su. Misali, ya ba su wannan dama na su yi ƙoƙarin da ya dace. Sannan mu sani ga abin da ya shahi tsaro, mai girma gwamna ba zaman shi gwamna matsala ta tsaro ta zo jihar Zamfara ba. Kuma ba abun bugun gaba ba ne a ce wai lokaci kaza matsalar tsaro kaza, lokacin kaza matsalar tsaro, wani yayi kaza ko wani bai kaza.
To ba ka ganin cewa shi
Abin da ya kamata ga matsalar tsaro shine ga baki ɗayan mu mutane, Allah subhanahu wata'ala kan mu mance wadda irin abubuwan da muke aikata mashi na zunubai, mu dawo mu duba mu kawo mu, mu yi kanmu hisabi da kanmu. Allah na jarabtar mutane, yana jarabtar bayan shi ta kowace hanya.
Ba ka ganin cewa shi honorable ya mai da hankali ne a wajen kai koken halin da al'ummar Bakura suke ciki a majalisa don ganin cewa an kawo masu ɗauki da sauransu, kasancewar shi ne aiki ne?
To ai shi matsayin shi na ɗan majalisa mai wakiltar ƙananan hukumomi biyu na Mafara da Anka, bai taɓa kai motion ba ko wani iri ne a majalisa cewa yankin shi na fama da kaza. A matsayin shi na wanda Allah ya ɗora ma nauyi. Jarabawa nan da ya magana cewa Allah ya jarabci gwamna da Allah subhanahu ta'ala ya jarabci gwamna da mulki. To duk duniya a jihar Zamfara yanzu dai babu mutumin da Allah ya jarabta da mulki irin Honorable Kabiru Yahaya Classic, domin shi yana mawaƙin 'yan siyasa. Allah subhanahu ta'ala ya ba shi mulki don ya ga me yake yi. A cikin sa waƙoƙin shi babu maganganun da bai gayi ba na ga jam'iyyoyin da adda adawa. To kuma su alhamdulillah sai Allah ya jarabta ya ba shi mulkin nan a ga me zai iya yi. Bai taba zuwa ya ba da motion majalisa ya tarar da mutanen da turanci ma ba su zauna ga bakinsu ba, kuma wallahi sun sabke haƙƙi na al'ummarsu. Zan iya ba da misali da Honorable Gudaji Kazaure yana nan. Sannan akwai kafafe, duk da kafafen sadarwa ko waɗanne iri ne, da namu na cikin gida na waje, babu inda Honorable Kabiru Yahaya Classic ya taɓa hita ya mai da bayani ko ya jaje ko ya ce ga koken shi, kuma na kallo wasu suna yi. Sannan bai taɓa tura kwamiti ba ya ce ya tura garin Mafara da Anka a je a mu al'umma jaje ko a ba su tallafi ko ya je da kanshi, bai taɓa ba. Hasali ma tun da ya ci wannan kujera tashi ta ɗan majalisar tarayya, zuwan da ya jihar Zamfara ɗaiɗaiku ne, musamman irin matsalolin da shiga garin shi na Talatan Mafara da Anka, yankin da ya wakilta, bai taɓa cewa wani abu ba.
A zuwa yanzu honorable, ya kake ganin takarar Dr. Dauda Lawal Dare a matsayin ɗan takarar gwamnan jihar Zamfara? Ya kake ganin ta?
To ni abin da zan ce, nake ganin takarar shi, shi yanzu ba ma ɗan takara ba ne, ɗan takala ne. Domin shi Dr. Dauda Lawal Dare a jam'iyyar PDP bai ma san matsayin shi ba, kuma ba shi kaɗai ba, akwai su cikin jam'iyyar nan daban-daban suna ciki waɗanda ba su ma san mu a makomarsu ba. Shi issue ɗi ne ma na farko yana kotu. Sannan na biyu, shi Dr. Dauda Lawal Dare, kamar da shi Honorable Kabiru Kilasa ya ce, mutum ne mai ilimi, mai aiki da ilimin shi.
Ya ce ko mai hankali.
Mutum ne mai hankali kuma mai aiki da hankalin shi. To kai kaga aiki da ilimi ga ɗan takara yana neman takara, amma duka mutanen shi, iyalin shi ba su ma zamna ga jihar nan ta Zamfara. Ni dai ga sani na, duk da ƙarami nake mai ƙananan shekaru ba irin nasu ba, tun muna jihar Sokoto, garin Gusau babban birni ne wanda ana sa cikin manyan birane na jihar Sokoto gaba ɗaya lokacin da Zamfara tana cikinta. To a matsayin shi na mai aiki da ilimi, ya kamata a ce iyalin suna cikin garin nan, yana fafutukan neman shi na zaɓe. Sannan lokacin da ya to takarar shi ma ta gwamna na farko, A 2019 Dr. Dauda Lawal Dare bai san wasu garuruwa ba na jihar Zamfara. Magana da nika maka yanzu yanzu haka, akwai garuruwan da bai taɓa zuwan su ba. Ko rantsuwa yana yi bai taɓa zuwa.
Garuruwa ko kuma Headquarter ƙaramar hukumar mulki?
A'a, garuruwa ma, hedikwatar karamar hukumar mulki bai taɓa zuwan su, balle ma hayata ƙauyukan su, balle hayata matakin ward ko shiga wasu garuruwa da ba na ward ba, ƙauyuka misali. Ko rantsuwa yana yi, Dr. Dauda Lawal Dare bai taɓa zuwa Gome ba, bai taɓa zuwa Anka ba, bai taɓa zuwa Bukkuyum ba, bai taɓa zuwa Bakura ba, bai taɓa zuwa Birnin Magaji ba, bai taɓa zuwa Shinkahi ba. Hasali ma sai yanzu nan da ya shigo ya samu ya tafi da sunan ta'aziyya ya shiga garin Zurmi. Sai wannan satin kuma da an ka ɗaura aure na gidan Alhaji Ilili Bakura, sannan ya je Bakura, bai taɓa zuwa ba. To mutumin da bai san ma local government ɗin da ya hito takara gare su ba, da waɗanda suka ƙunshi jihar shi gaba ɗaya ba, to ya za a iya san mutanen garin, balle ya san ƙauyukan su, balle ya san halin da mutane suke ciki? To wannan shi za a kira ɗan takara? Ai kaga sai dai a ce mishi ɗan takara, domin shi mutum ne ɗan Amerika, ɗan Nasagudu, ɗan Wuke don shi gaba ɗai.
Kaya wata karin magana wadda, ko in ce kaya wani azancin magana wanda ba kowa zai gane shi. Mi kalmar Nasagudu take nufi?
To ai kalmar Nasagudu, shi wanda ya ba da waɗannan maganganun, shi Honorable Kabiru ya Kilasa, ina ganin Bahaushe ne shi kai dai. Kuma dukkanin Bahausawa waɗanda sun ka san abin da ake cin wannan kalmar sun san mene ka nuhi. Don shi Honorable Dr. Dauda Lawal Dare, magana wai a ce ma wai ɗan takara ne, shi duk sharuɗa na takara gaba ɗai bai ma cika su ba. Don sai ka san mutum, sai ka fara sanin garin mutum, sannan kaka sani mutumin, sannan ka san halin da yake ciki, sannan ka san wani irin taimako za ka bai. To duk maganganun da yaka gayi yana haɗi dai ne, matsayin su ne bai san su ba.
To kenan in na fahimce kama bai san ma me aka ce ba Zamfara ba, balantana kila ya san matsalar ta ko kuma ya magana.
Bai san matsalar ta ba, don shi bai ma taɓa shiga siyasa ba. Ga lokacin da ya hulɗa shi ta rayuwar shi, akalla da yanzu ina ganin ya wuce shekara 50 da ta Dauda Lawal Dare. To mutumin da ya zauna ya hulɗa shi can lokacin da ya hulɗa shi ta kasuwancin shi da harkar shi ta aiki, kaga su ne kai shi abubuwan da yake ta yi. Amma yanzu a matsayin shi na wakili, akalla yanzu an yi shekara wurin 4 da ya fara neman shi na zaɓe, ya fara neman takarar shi, ya fara neman takara 2019, kuma da ya tashi da gwamna ya fara. Matsayin shi na wanda bai san siyasa, bai ma san mutane ba, bai san me ake ce ma al'umma, bai san abin da al'umma suke ciki ba, bai ma san garuruwan su ba. To ta ya za a yi a kira wannan ma dan takara? Ni abin ma yana bani mamaki, kuma abin yana bani dariya wani bin in na ji shi.
Daga ƙarshe, wani kira za ka yi ga al'umma jihar Zamfara domin ganin sun hito sun zaɓi cancanta, kuma a yi zaɓe lafiya a kammala lafiya a shekara ta 2023?
To, a kiran da zan yi ga al'umma ta na jihar Zamfara, sani na dai ko da ni tashi, mutane na al'ummar jihar Zamfara mutane ne masu amfani da tunani, masu amfani da kaifin basirarsu, masu kuma natsuwa ne, kuma mutane ne masu hankali. A zaɓen gwamna, Dr. Bello Matawallen Maradun ya koma na biyu gare su, ya koma na biyu shine abin da ya kamata su duba, su kalli shin tsakanin shi da shi da wancan ɗan takarar, duk da shi yanzu bai zama ɗan takara ba, ya za su kalli wane ne wanda ya ba da tashi gudunmuwa ga matsalolin da suke ciki tun daga lokacin da Allah Subhanahu ta'ala ya jarabce mu da wasu abubuwa na matsalar tsaro. Ba su kaɗai ne shahi al'ummar jihar Zamfara ba, ba su kaɗai ne dami, akwai wasu abubuwa daban, wasu matsalolinsu kuma daban. Al'ummar jihar Zamfara, tsaro ne dai zan babba, don shi ma mai komi, don sai kana da tsaro kaka samun kwanciyar hankali, kuma kake samun kai wasu sana'o'i ko kai wasu kasuwanci ko kai wani aiki naka.
Ko ka tai wasu wurare don samun ci gabanka. So kiran da zan yi gare su, al'ummar jihar Zamfara, shine su ba su ƙara zara damtse, su ƙara marawa Dr. Bello Matawallen Maradun. Ni na sani da izinin Allah ba za su yi kunya ba, ba za su ji kunya ba, kuma ba za su yi dana sani ba na zaɓe ne, domin mutum ne mai mu'amala da mutane ta ko'ina. Dr. Bello Matawallen Maradun ya dasa mutane daban-daban daban-daban daban, ba don komi ba sai dai ya zan suna da kusanci da al'umma, yadda al'umma za su ɗauko kokensu su kawo su mara su gaya mishi. Saɓanin wanda shi kowa ya shi ma baka iya samu, yana ɗan takara, sannan kuma kama kai gare wani abu ne kuma bai ma san ka ba. Dr. Dauda Lawal Dare an ku gwada mai wani gari, an ka ce mai garin kaza ne, kamar yanzu misali a gwada mai Anka, a ce mai ainihin nan abu koyon, in dai ba wani samun gani ba na rubutu, bai iya gane cewa na abu nan ba Bukkuyum ba ne. Ko kuma ya ga mutum ya ga mai matsala ta, ya kalli cewa matsala ta babba ce, yana buƙatar taimako. Dr. Bello Matawallen Maradun ya fara siyasar shi tun daga mataki na local government, a Allah Subhanahu ta'ala ba shi kuma mataki na local government biyu, ya zama reps, kuma ya riƙa kwamitota daban-daban, kuma ya yi aiki tuƙuru, kuma yanzu suna cikin yi. Illa ina roƙon al'ummar jihar Zamfara da su ƙara zara damtse wajen roƙon Allah Subhanahu ta'ala ya ƙara ba mu zaman lafiya mai ɗorewa, sannan kuma Allah kada ya bar Dr. Bello Matawallen Maradun da dubara shi kaɗai ya riƙa mishi. Allah Subhanahu ta'ala ya riƙa mai domin ya cimma nasara ga abin da al'umma suke nema a gare shi.
Muna godiya, Honorable.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.